Na gaba. Tambaya ta gaba ita ce tambaya ta nawa?
98.
Tambaya ta 98. Shine sai ya kawo wata kissa, ya ce akwai bambanci tsakanin anzala da nazala. Sai ya ce to yanzu nan ne ya kawo ayan nan ta waƙalar lazina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu. Karanta ta.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة.
Ya isa. To nan da aka ce kafirai suka ce dan mi ba a sabkar da alqur'ani jumlatan wahida gabaki ɗaya lokaci ɗaya ba? Sai ya ce to kaga nan ba a sabkar da alqur'ani jumlatan wahida ba. Sai ya ce to ga wani dalili cikin suratu Ali Imran, alif lam mim, Allahu la ilaha illa
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
نزل.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Sai ya ce to daga cikin dalilan da yake kawowa, sai ya ce wa anzala taurata, Allah ya sabkar, nazzala alaikal kitaba na farko. Sai ya ce mun sassabkar da littafi. Fasara ka haka take, ba kai kuskure wurin fasara ba. Nazzala alaikal kitaba, Allah ya ce shi Allah ya sassaukar da littafin ne. Shi kuma wa anzala taurata, ita kuma at-taura anzala. Ya ce to duk inda aka ce nazzala ana nufin an sassaukar ne ba sau ɗaya ba. Anzala kuma an saukar ne lokaci ɗaya. Sai ya ce shi yasa duk inda aka yi maganar Qur'ani sai a ce nazzala, saboda an sassaukar ne. Shi kuma anzala an saukar lokaci ɗaya. To wannan ka'ida taka rusassa ce, alga ta malam.
Da kyau.
Rusassa ce wannan ka'ida, domin Qur'anin ma an yi amfani da anzala.
Ƙwarai kuwa.
Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Fassarar ka daidai kai, amma ka'idar da ka kafa ka ce ka'ida haka ne, to ita kuma ta tashi, domin nan Allah ya inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, mun saukar da alqur'ani yaren larabci. Nazzala aka yi amfani da ita nan ko anzala?
Anzala.
Anzala ne, a kuma qur'anin ne.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Ƙara mai wata, wa kazalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون.
Wa kazalika anzalnahu qur'anan arabiyyan, mun saukar da shi yaren larabci. Da Allah nazzala aka ce nan ko anzala?
Anzala.
Kuma qur'anin ne.
Ƙwarai kuwa.
Da haka menene ya kamata ka gane? Cewa an sabkar da alqur'ani lailatul qadri, kuma aka faɗi watan Ramadan, shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'an.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
Ya isa. Watan Ramadana ne unzila fihi alqur'an. Kaga nan ma ba nuzila ba, unzila akai amfani da shi.
Ƙwarai kuwa.
An sabkar da alqur'ani. To yanzu shi abin da ya daure mashi kai a wurin, ya ce to yanzu tunda an ce an saukar da qur'ani a watan Ramadan, ya ce to kenan yanzu gashi an ce ba a saukar da qur'ani jimlatan wahida ba, ya ce to gashi kuma an yi amfani da cewa an saukar da shi a watan Ramadana da lailatul qadri. Ya ce to kenan in ka ce ba a saukar da qur'ani lokaci ɗaya ba, ya ce ka karyata qur'ani, domin gashi an ce inna anzalna fi lailatul qadr. Ya ce in kuma ka ce an saukar da shi jimla ɗaya, ya ce ka karyata wannan qur'ani, wannan aya da ta ce laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Ya ce kaka sara kaka, yanzu ya za ka yi? Ya ce nan wurin tarko ne, ya ce dole ya za ka yi? Ka san abin da ya ɗauke shi? Shi ya ɗauka wai sai ƙur'ani ya cika izu 60 za a kira shi ƙur'ani. Ai a daren nan idan aya ɗaya talin tal aka kawo, sunanta ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Bari in baka amsa da abin da ka sani. Ka sani a tarihin da ka karanta, da shi zan baka amsa, cewa an sabkar da wasu ayoyi a Makka, ko? Su ne ake kira Makiya. Sai kuma aka saukar da wasu a Madina, ake kiransu madaniya. Haka ka karanta a tarihi, na san ka karanta ko? To yanzu misali tun ayoyi makiya kuma ake ce ma Qur'ani hazal Qur'an. Kenan lokacin ba a iya saukar da shi ba, amma ake kiran shi mi? Hazal Qur'an. Hazal Qur'an a Qur'ani, ka sani daga yau, hazal Qur'an an yi ta sau 15, amma duka guda 14 a makiya aka saukar da su.
Go.
Wadda ta ce hazal Qur'an ta madaniya kwara ɗaya ce, lawan na hazal Qur'ana.
Haka yake.
Ita kaɗai ce ta madaniya, amma duka kwara 14 an kira shi hazal Qur'an. Kuma a tarihin da ka karanta, tunda ayoyi makiya ne, kenan lokacin ba a zo Madina aka saukar da na Madina ba, amma an kira shi Qur'an.
Ƙwarai ko.
Kenan aya ɗaya in aka saukar a daren Lailatul Qadr, Qur'ani ne aka saukar.
Gaskiya ne.
Shi yasa aka ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu, aya ɗaya ma Qur'ani ce. Sura ɗaya ma Qur'ani ce, duk domin in ka karyata aya ɗaya wuta kai. Bari mu kawo maka hazal Qur'an na cikin makiya, ko da guda uku mu kawo maka kaɗan ko.
Mu ɗauka yanzu idan muka shiga muna neman hazal Qur'an, mu je cikin suratul Isra'i. Kaga suratul Isra'i ai makiyya ce ko?
Ƙwarai kuwa.
Amma sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce inna hazal Qur'ana yahdi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
Mu je kuma An'am, ai an ce wa uhiya ilayya hazal Qur'an.
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Mu je cikin suratul Yusuf, nahnu naqussu alayka.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Kaga duk wannan hazal Qur'an ɗin nan cikin sura makiya ne. Ga Yunusa, wa ma kana hazal Qur'an
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله.
To a ka'idar tarihin da ka sani, dan man so in shiga ma wani abun wanda baka san shi ba, kan in buɗe wani babin in wahalar da kai. A tarihin da ka sani ai kaga akwai ayoyi na makiya da aka saukar da su, sannan daga baya kuma aka zo aka saukar da madaniya, kuma na makiya kenan sun riga, tunda a Makka aka saukar da su. To a tarihin kama gashi ana ta cewa hazal Qur'an a sura makiya, kuma a lokacin bai cika ba.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
A saninka, a tarihin da ka karanta, haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
Kenan wannan ke nuna maka ko aya ɗaya ne a Lailatul Qadr aka saukar da ita a watan Ramadan, to Qur'ani ne aka saukar.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To mu yi gaba alaramma, sai mu tafi tambaya ta 99.
Haka yake.
Tambaya ta